Ko kai ne ka bari ka gina bulo a rusa, a sake ginawa ka rusa, sai ka ce to shi kenan na bari kowa ci gaba? Ai idan muka yi magana, magana ce mai cike da ilimi da hikima da abin da ya kamata. Muna nufin ba za mu sake kyala mu zura ido a ci gaba da ta'addanci. To kuma za ku yi kenan? Ba tsarin mu ba ne. Ba karantar mu ba ne. Ɓanna da ɓanna ba su haifar da alkhairi. Abin da muke nufi, na faɗa a tambayoyin da aka yi bayan press conference, cewa za mu ɗau matakin da ya kamata ta hanyar doka da addinin mu ya ba mu. Na fara faɗa, shugabanni, ku kalli abin da ke kasance. Shi mai tada hankalin idan manufarsa an masa ba daidai ba ne, to shugaba ka gyara. Abin da muke nufi, ka gyara. Sannan mu cusa mutane tsoron Allah. Idan ɓarawo ya san Allah ne ya hana wato sata za a yanke masa hannu, wallahi ya fi muhimmanci kai masa tare da ka tura masa ɗan sanda. In ɗan sanda ne, ran da ba ɗan sanda sai koma ya sata. Amma in ya ji a zuciyarsa Allah ne ya hana, ya bari saboda Allah ɗin, wannan ya fi tasiri. Abin da muke nufi kenan. Sannan mu haɗu, mu haɗa kai. Ko ƙasar nan misali, akwai Kirista, akwai Musulmi. Su Sardauna ya suka zauna lafiya? Ba su ci wasu ba. Sun kamanta. To abin da muke nufi kenan. Abin da ya shafi zaman lafiyar Najeriya da arzikinta, duk mu haɗu mana, mu cicciɓa ta gaba. Abin da muke nufi kenan. Haƙƙin Arewa a kai mata haƙƙinta. Nawa aka kashe a kudancin, a arewacin Najeriya? An kai musu agaji? An kai musu? Amma sai gashi ana magana an yi kaza, an yi kaza. Nawa aka kashe a cikin wannan hali a Zamfara? Taimako mai aka ba su? To amma sai ga wasu ƙasashen duniya sun fara fito da sanarwa da abin. Saboda abin da muke nufi kenan, ba za mu zura ido ba, mu malamai za mu ci gaba da faɗakar da mutane a zauna.